Aka sa mun sarƙa hannu, ƙafa, aka rufe kaina, aka kama ni za a tafi da aka tafi da ni Kogi State. Ga zafin rana.
Ana bari ka sa takalmi?
Hmm?
Kana sa takalmi?
Takalmi? Ina kaga takalmi? Ba takalmi, ba ma riga.
La ilaha illallah.
Rigar da na zo da ita an kwaɓe ta.
Subhanallah.
Amma da zan tafi din zaka ci in sa wannan rigar. Rigar bacci ne wanda na sa lokacin da nake bacci a gida.
Ita ce.
Ita ce a jikina har wajen kwana nawa.
La ilaha illallah.
To sai daga nan sai muka je Anyigba. Sunan garin kenan. A nan jami'ar take. Malam, kai na haka. Ko in ɗaga kai ma cikin motar, malam, sun ce mun haramun ne. Haka suka, in zan ɗaga kai na haka na gaji sai a danna. Haka har muka isa gidan. Muna zuwa suka ɓalla gidana. Gidana ma sai suka zo suka samu.
Gidanka ne yanzu na jami'a.
Na cikin staff quarters a cikin jami'a. Da suka zo gidana su ma sun sha mamaki.
Mamaki me suka sha?
Malam, gidan na cikin daji. Wato ciyayi sun mamaye gidan, yana nuna cewa wannan gidan ba kowa.
Ba kowa, ba zama a ciki.
Ai dama na ce maka bari na Kogi State kafin a dawo da ni, malam, ya kai wata 6.
Wata 6.
Wannan wata shida malam, wannan wata 6 malam, ana strike ne.
An jima ba a zauna ba.
Saboda haka bana Kogi State. Suka ce, na ce musu, suka ce ina gidana, na ce ga gidana nan. Suka ce a wannan gidan mutum na zama a ciki. Suka ce in buɗe, na ce to ai bakulli na Jos, ban ɗauko ba. Wani cikin su yayi tsalle baya kawai sai ya daki ƙofar da takalminsa irin manya-manyan nan, sai ƙofar ta kare.
Ƙofa.
Sai muka shiga. Muna shiga suka ce ka nuna mana bindiga, inda kake ɓoye bindiga a gidanka.
Bi ma'ana irin ko a nan ake tarukan sirri da sauransu.
Ya ce bindiga? Na ce ba bindiga a wannan gidan, babu. Za ka taɓa samu ba. Suka ce in rami ne in haƙa yanzu yanzu nan in cire musu bindiga. Na ce to wallahi na rantsa muku in zan haƙa rami daga nan zuwa Abuja inda muka taho, wallahi ba zan samu bindiga ba. In zai yiwu. To a nan cikin gidana ma malam na sha azaba sosai.
A nan ma sun dake ka?
A'udhu billahi.
Saboda ka nuna musu.
A nan sai suka ce in zauna, akwai kujera ta roba, sai suka ce in zauna a kai, hannuna a ɗaure, waɗansu kuma suna gadi na. Suka shiga ɗaki na, falo na, kicin na, ko ina sun gama, suka birkita gurin baki ɗaya, ba su ga bindiga ba. Haba, da suka zo da fushi, wani saurayi cikinsu yana zuwa da ya ɗaga bindigarsa, wannan gindin bindigar nan, ya buga min nan gurin. Malam, sai da na yi tsalle na faɗi ƙasa. Gurin ya kumbura sosai a lokacin. Da na faɗi ƙasa, wani kuma ya ɗauko muciyar matata daga kicin cikin ƙafata, yana duka, ya daki wannan, ya daki wannan, ya ci gaba da dukan haka. Wani kuma a tsaye, shi kuma taba ne a hannunsa da giya.
La ilaha illallah.
Malam, idan ya sha taban nan, in ya kunna ta ta yi zafi kawai sai ya buɗe riga ta sai ya jefa, jikina ne zai kashe wannan tabar.
La ilaha illallah.
Ya sha giya a bakinsa, sai ya cika bakinsa da giya sai ya fesa mun a fuska. Suka yi ta yi, suka yi ta yi, ina bindiga, ina bindiga? Ne ce wallahi ba bindiga. To da suka yi suka gaji, ba yadda za su yi, dole mu koma Abuja yadda muka zo.
Ba a samu abin da ake so ba a nan A Kogi.
Ba su samu abin da suke so ba. To shine muka tashi tafiya. Wallahi kafata ba zan iya taka ƙasa ba. Cikin tafin kafa na inda suka yi ta duka ɗin, malam, haka ya kumbura.
A tafin kafa suka yi ta duka.
Tafin kafa Ƙwarai ƙwarai. Haka ya kumbura, ba zan iya takawa.
La ilaha illallah.
Suka tura ni cikin mota, muka kama hanya muka dawo Lokoja. Kogi State.
Aka dawo nan abun nan.
Nan headquarter Kogi State.
Kogi, eh.
Malam, wannan daren gaskiya bacci ma ban iya ba, saboda duk jikina ba inda zan iya kwanciya na yi bacci.
To don a lokacin ba ya tunanin a kama ka likita, a kama magani kaɗan sha.
Likita Su da suke neman masu kashe ni a huta.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.